Mutum irin Buhari ya mutu kuma don cin mutunci a sa masa fulawa.
Duk Kannywood babu jarumi kamar Adam A. Zango, in ji Isa Feroz Khan. An gama gyara kabarin Buhari. Fitaccen jarumin Kannywood Isa Feroz Khan, wanda ya taka rawa a fim ɗin Labarina a matsayin Presido, ya yi wani furuci da ya zama abin magana a tsakanin mutane, inda Feroz Khan ya tabbatar da cewa tun kafin ya shiga masana'antar Kannywood, babban jaruminsa, gwaninsa, wanda ya fi kowa a masana'antar shine Adam A. Zango. Isa Feroz Khan wato Presido ya ƙara da cewa har yanzu ma da yake tsindim a cikin masana'antar kane-kane, duk da haka ya yadda ya sallama ba shi da jarumi kaf a masana'antar kamar Adam A. Zango. Wato dai tun kafin ya shigo masana'antar, A. Zango ne gwaninsa, haka ma bayan ya shigo masana'antar, Adam A. Zangon ne dai gwaninsa.
Wanne ne kake jin jaruminka wanda yake burge ka in ka ga fim ɗinsa ba ka tsallakewa?
Adam A. Zango.
Me yasa?
Saboda shi ne nake gani kullum, shi ne yake yin 'yan fina-finai lokacin yake fina-finai da rawa. Ni kuma burina in kana yin rawa to kai jarumina ne, kana burge ni. Shi kuma shi ne yake yin rawa fim da yake yin rawa a cikin fim a lokacin.
Da ka shigo, ka samu canji akan jarumin da ka fi so?
Gaskiya dai da na shigo har yanzu ban canza akan Adam A. Zango ba.
Jarumai mata fa, kafin ka shigo wacce ce jarumarka?
Jarumai mata kafin in shigo, Allah sarki ta yi aure, sunanta Safiya Musa.
Bayan ka shigo akwai wata jaruma da kake ganin tana burge ka?
Suna da yawa jaruman da suke burge ni a Kannywood.
Ba za a rasa best ba.
Best jarumata? A yi min afuwa.
To shi ke na an yi maka. Amma ana cikin ganin fim ɗin Labari Na naku da wata jaruma ainihin Nafisa Abdullahi, sai aka ga kuma daga baya an ko
Fati Washa kenan.
Fati Washa. Ka ji daɗin wannan canji ko kuwa ya kaso abin ya kasance?
Wato a zahirin gaskiya ni wani irin mutum ne wanda in ina acting kawai acting ɗina nake kallo, bana kallon da wa nake acting. Ko mun ƙanƙantar mutum zan dage ne iyakacin iyawata, in ya fi ƙarfi na ma ya fi ni iyawa zan dage iyakacin iyawata. Saboda ni kuma da aka cire Nafisa Abdullahi aka kawo Fati Washa, wallahi ban ji canjin komai a abu a ɓangare na ba, ni dai ban ji canjin komai ba, acting ɗina bai canza ba, yadda nake jin daɗin shooting ɗin bai canza mun ba gabaki ɗaya.
Shi dai Isa Feroz Khan wato Presido a shirin Labarina, ga waɗanda ba su sani ba, idan ana lissafa jarumai da suka sha miya suka daɗe suka kwana biyu a masana'antar Kannywood, to dole ne fa a sa Isa Feroz Khan wato Presido, domin ko ya daɗe sosai a cikin masana'antar. Amma sai dai Isa Feroz Khan duk da cewa ya daɗe a cikin masana'antar Kannywood, amma bai fara samun ɗaukaka da suna da shahara ba, sai da aka fara karkatar da akalan masana'antar aka koma fina-finai masu dogon zango. Daga nan ne dubun dubatar mutanen duniya suka fara saninsa, musamman a shirin Labarina na kamfanin Aminu Saira. Kamar dai yadda aka sani, tun farkon kafa masana'antar Kannywood har zuwa wannan lokacin, idan ana maganar jarumai da suka fi kowa shahara da ɗaukaka a masana'antar, musamman a cikin masu fitowa a matsayin matasa ko kuma samari, to tun farkon kafa masana'antar har zuwa wannan lokacin ba a yi kamar Ali Nuhu da Adam A. Zango ba. Wannan ne ma yasa duk wanda zai faɗi gwaninsa a masana'antar, to in dai ba Ali Nuhu ba ne, Adam A. Zango ne. Haka in dai ba Adam A. Zango ba ne, to Ali Nuhu ne. Zai wahala kaga an tsallake jaruman nan guda biyu an faɗi wani mutumin daban. To wannan kenan. A wani labarin kuma, an gama saisaye kabarin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. An gama gyara kabarin, an daidaita shi. Kabarin ya dawo sabo gadagal, ya sha ado har da fulawoyi. Ita dai mutuwar Muhammadu Buhari kamar yadda aka sani, mutuwa ce wadda ta jijjiga iyalansa da masoyansa. Suka shiga matsananciyar damuwa da baƙin ciki, yayin da yawancin talakawan ƙasar kuma suke murna da shewa da shagali akan mutuwar tsohon shugaban ƙasar. To yanzu dai bayan an binne Buharin a cikin gidansa da ke garin Daura a jihar Katsina kamar yadda aka sani, yanzu an gama gyara kabarin, an simince shi har ma an zuba fulawa ta ado.
wadda a Hausance ake kira fure. Sai dai wannan fure ko kuma fulawa da aka zuba a kabarin Buharin ta janyo gagarumin cece-kuce da hayaniya, kasancewar yin hakan ba koyarwa ce ta addinin Musulunci ba.
Uwar gidan Buhari, ki tuba zuwa ga Allah, ku cire fulawoyi. Murna kuke kuma ya mutu. Fulawa ai is for love. Ko ba ka ba ne? Fulawa in kaga mutum ya sa fulawa is just love ko? Yanzu kaga budurwarka ka bata fulawa ko bature is love. Yanzu murna kuke ya mutu ko farin ciki kuke ya mutu za ku ci? Ai ba daidai ba ne ba. Wallahi abin ya ban mamaki. Mutum irin Buhari ya mutu a sa mai fulawa. Buhari fa ai kamata ya ce har yanzu kuna kuka, amma kuka sa fulawa ai sai a yi dariya, sai ku sa duniya ta yi mana dariya. Wannan kabarin ya saba da musulunci. Ya kamata mutane musamman manyan bayan Allah da na ga sun je sun musu ta'aziyya, tunda suna da ƙila alaka da su ta waya, in ba za su ji wannan wa'azin namu ba tunda na talakawa ne, a musu waya a gaya musu ba daidai ba ne. Ya mutum irin Buhari zai mutu a yi masa fulawa? Eh? Duk manyan malaman duniya da suke mutuwa ba san fi Buhari ba? To ya za a zo a samu bukuwa kuka ga an sa wa fulawa? To kuma fulawar menene amfanin da za ta yi a kabari? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato wani abin ana dafka tsiya ta jahilci, sai ka rasa me yasa za a yi wani abin. Mutum irin Buhari ya mutu kuma don cin mutunci a sa masa fulawa. Fulawa fa, wallahi na mutu kika samun fulawa ba kya so na. Ai sai dai addu'a ko? Ya za a sa fulawa? Fulawa fa, kuma haɗa ne mata ban ruwa ta yi tsiro. Ai wannan wato shirman ya isa. Annabi ya wuce wani kabari guda biyu ko? Sai ya ɗauki jaridatan ya saka. Da ya saka akan kabarin ya ce wala allahuma, ta iya yiwa a gafarta musu, malam yayi ba sa matuƙar ba su bushe ba. Ko marrabi kabaraini ko? Sai ya ce ana musu azaba. To ai da zai ya dasa ice a kai. Malamai duka duniya abin da suka ce shine wannan hususiyar annabi ce, saboda shi ya ga ana musu azaba sannan ya yi haka. To yanzu ba kamar kuna cewa kun tabbatar in ma kuka ce wannan hadisin za ku yi aiki da shi, misali kamar kun tabbatar yanzu yana can ana mai azaba kenan. To ai matsala ne kenan, wanda kuma annabi ne kaɗai zai iya gane ana wa na wannan kabarin azaba ko ba a yi masa. Shi ma kuma baya iya gane haka sai ta hanyar wahayi ko mala'ika ya zo ya bashi labari. Haka malaman suka faɗa a fassara hadisin. Sannan bayan inda zai tabbatar ma haka kususiyarsa ce, ba wanda kaga ya aikata haka. Yan bid'a ne sai su zo su fasa kasko su zuba ruwa sai su ce wai in kadangare ya sha aba na kabarin lada. Duk ƙarya ne wallahi jama'a. Kaga ka aikata alheri kafin ka mutu. In ka riga ka mutu kana da matsala, ba ku daidaita da Allah ba. Allah ka samu tafi lafiya. Amma wannan abu da aka yi a kabarin Buhari tsakani da Allah ya yi muni, wallahi ya yi muni.
To amma daga baya an ce iyalan Buharin sun ji wa'azi sun kuma cire duk waɗannan fure wato fulawoyi da suka zuba a kan kabarin Buharin, inda suka mayar da kabarin ya koma ba fulawa ko kuma fure ko guda ɗaya a kansa. Wannan hoton da kuke gani shine na farko inda za ku ga a kabarin daga ciki an zagaye shi da fulawa an masa ado. Wannan kuma shine hoto na biyu inda za ku ga gaba ɗaya an sambaɗe fulawoyin an yi awon gaba da su, wato an kwashe su. Wanda har yanzu mutane na nan na yin addu'o'i iri daban-daban akan mutuwar Buhari. Wasu na aika masa kyakkyawar addu'a, wasu kuma na aika masa mummunar addu'a.